Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, hakan zai ba ku daman samun sababbin shirye-shiryenmu a kusan kowane lokaci idan mun ɗora daga nan Muryar Arewa TV. Tirƙa shi babban al'amari. 'Yan majalisa dattawa sun yi barazana wurin tsige Janar Muhammadu Buhari a matsayin shugabancin ƙasar Najeriya, yayin da suka gargaɗi wato mafi girma a bisa yanayin tsaro da kuma hali da ake ciki na mi'yasu na yanayin ƙasar da yadda cakuɗuwar abubuwa ke tafiya. Lallai sun yi gargaɗi kuma sun yi ƙoƙari tare da yunƙurin nuna masa cewar watanni kaɗan suka bashi domin kawo ƙarshen dukkan abubuwan da kan iya faruwa a cikin wannan ƙasar. Akasin haka kuma, a bisa gargaɗi da kuma yanayin yadda suke yunƙuri, suna iya tsige shi. To kusan dai wannan ba shine karo na farko ba. Dama can ko a wancan kafin ma ya kammala wancan tenuwar ma sun yi ƙoƙari ko kuma yunƙurin tsige shi. Sai dai kusan mutane manazarta da masu sharhi akan yanayin maganganun na 'yan majalisa wato kan iya ɗaukan hankali kawai magana ce kamar harbin iska ko kuma a ce tsallin baɗake. Domin kuwa hakan ba shine karo na farko ba. A baya ma sun yi yunƙuri da ƙoƙarin aikata hakan a gare shi. Sai mafi yawancin magana, Bahaushe ya ce mai yi baya faɗa. Da hakan zai faru, da tun kafin a ji wannan magana ko kuma samun wannan rahoto, sai dai a samu labarin cewar an ma gama aikin gama ya gama, sun ma tsige shi. To kasance da mu domin jin yadda a yanayin abubuwan za su iya kasancewa daga nan Muryar Arewa TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, hakan zai ba ku dama, sannan zai ba mu dama.